Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina, har yanzu muna tare da wannan gidan TV, TV Africa 3, a tare da ku wannan shiri mai tarin albarka, shirin fatawa. Ina yi mana sallama ga baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar muka saba a daidai irin wannan lokaci, muna wato ainihin karɓan tambayoyi ta hanyoyi daban-daban, sa'an nan kuma mu ƙoƙari mu karanta wayannan tambayoyi wadda muka samu, kuma mu yi ƙoƙari mu ba da wato ainihin ansoshi akan wayannan tambayoyi. Muna fata mu da ku baki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ba mu dacewa, ya kuma sanya mu cikin bayansa na gari gari wadda suke aikata abin da ya dace. A yau za mu fara ne da tambayoyin da suka riga suka gabata daga 'yan uwa wadda suka riga suka aiko mana, kafin nan kuma mu ci gaba da ɗaukan tambayoyi na kai tsaye, sai a shirya a kira in Allah ya so. Malam, me zan yi mahaifiyata ta so ni, don kullum cewa take 'yan uwana sun fi ni kirki? To dan uwa ko 'yar uwa mai wannan tambaya, ina taya ka murna da ka gano cewa akwai bukatan ka nemi hanyoyi da za ka bi ka faranta wato ainihin mahaifiyarka, saboda banda haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wadda shine ka kaɗaita shi cikin bauta, to sai kuma haƙƙin iyaye. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Lallai Allah ya hukunta kada a bauta ma kowa idan ba shi ba, sa'annan iyaye a kyautata masu, musamman kuma uwa. Domin tambayanka ka ce mahaifiya, to babu shakka tana buƙatan kula na musamman, saboda wani sahabi ya zo wajen manzo sallallahu ya ce banda haƙƙin Allah nawa ne a kaina? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce summa nawa? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai kuma wa? Ya ce mahaifiyarka. Sanda ya maimaita sau uku, sa'an nan ya ce mahaifinka. To kaga uwa a cikin mahaifan guda biyu tana da matsayi babba ba ƙarami ba. Zan baka shawara, tun da ka ji ta ambaci wannan, to akwai abin da kake yi wadda sauran 'yan uwanka 'ya'yanta ba sa yi na laifi, ko kuma akwai abin da suke na alkhairi wadda kai ma za ka iya baka yi. A wannan ansa zai ɗauki fuskoki daban-daban. Kai za ka iya karanta me take so. Wasu iyayen abin da suke so ka ba su kuɗi don ba su da shi, abinci, tufafi. Wasu abin da suke so ka dinga zuwa kana gaida su don suna da komai, sun mallaki komai. Abin da suke so ladabi da biyayya na nuna ƙauna da jin ƙai da kuma girmama su. Wasu sa'i suna buƙatan ka girmama 'yan uwansu, ƙannansu, yayinsu, maƙwabtansu, 'yan uwansu. Saboda ya danganci irin abin da iyayenka ke da buƙata, yana iya bambanta da buƙatan wani. Shi yasa kai ka karance ta ka gane shin menene abin da take so. Kai in ta kai makura ka tambaye ta, wance menene kike ga ya kamata ya dace in danga maki bana maki, za ta gaya maka. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya samu rabu da su wato ainihin lafiya. A tambaya ta gaba, malam, na yi aure a baya ban dace ba, dan Allah ya zan yi idan ina so in dace da nagari? Idan na haƙura Da auren don gudun fadawa halin baya, ban yi laifi ba? To zan soma da ɓangare na farko, na yaya za a guje mu na baya, duk da ba a san me ya faru a baya ba, amma tunda ba a ji daɗinsa ba, to a guje masa wajen yin wadda ba za a samu irin abin da aka samu a baya ba. Shine abu karantarwar manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a aure. Ana auren mace ne saboda abu guda hudun ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun kalmar'a li jamaliha, li maliha, li nasabiha wa li diniha, fafza bi zatil din tarba dedan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Saboda kyanta, wanda shi yafi yawa, mutane kyau suke nema. To wasu kuma saboda kuɗi, wasu saboda irin dangantaka na gidansu, su wane ne, a 'ya'yan manya ne, 'ya'yan sarakai ne, 'ya'yan masu matsayi ne, 'ya'yan masu ji a faɗi ne, 'ya'yan kaza ne. To sai kuma na huɗu dan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zaɓi mai addinin nan. To da yawa wannan nasihan ba a ɗaukansa, wannan shawarar ba a ɗaukanta, sai kaga an faɗa cikin matsaloli. Idan mai addini ne, tun farko za a gaya mu juna gaskiya, ba za ka samu akwai cuwa-cuwa da cuku-cuku da ƙarairaye da danganta abin da mutum baya da shi ya ce yana da shi, ita ma abin da bata da shi. Ka san yanzu an kai ga ko kafin a yi aure irin taɗin nan kaga ƙarairaye da ake, shi karan kansa yana rusa aure. Har aron tufafi, har aron kaya, kaga ita ma tana auren kayan kwalliya, shi ma kazalika, su mota da abubuwa. Duk wanda an gina auren akan ƙarya ba addini, sai abin ya zo ya ruguje. Shi yasa yanzu muke da zaurawa a ko'ina a duniyar musulmai, abin sai kai kuka saboda ya lalace. Saboda haka in ana so a yi aure ba a samu matsala ba, a bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ma'aurata kar a tirsasa musu, kar a tirsasa musu. Wasu iyayen ne ke son auren su ba su, wata ba ta so ko shi bai so, sai a tirsasa, sai a haɗa. Ana gina aure ne akan soyayya bayan an samu addini. Ba ana nufin ka je ka ɗauko mummuna ba, kuma shi muni wani abu ne wanda yake kai mummuna a wajen ka mummuna bace a wajena, ko kuma mummuna a wajensa ba mummuna bace a wajenta. To kar a ɗauki abin da ba a so, a ɗauki abin da ake so. Fankihu ma tsaba lakum, abin da kuke so. Ita ma haka, shi ma haka, ba namiji kaɗai ba. Sa'an nan wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan abubuwan guda biyu na soyayya da kuma jin ƙai, tun farko dole a same su. In ba a same su ba, to aure zai ruguje. Sa'an nan idan an yi auren, a yawaita ibada, a yawaita tawakkuli, domin Allah iya jarraban kowanne daga ciki. Wani ka samu Allah ya jarrabe su da rashin ɗa, wani ka samu Allah ya jarrabe su da talauci, wani ka samu Allah ya jarrabe su da abubuwa ga sunan da yawa. To duk sai a yi ta haƙuri saboda aure ibada ne. Wannan shi nake baki shawaran a gyara, a bi koyarwar manzon Allah sallallahu wajen yin auren. Sa'annan bayan an yi, a bi karantarwar Rasulullah sallallahu za a samu sauƙi. Amma kada a ce ba za a yi ba, shine ɓangare na biyu. Domin aure ibada ne, duk wanda ya yi zai samu lada. Sai dai ko wa'anda akwai auren ta haramta a kansu, to wa'annan kuma babi ne mai tsawo. Amma dai cikin wa'anda suke da bukatan auren, to yi shi ya fi. Manzon Allah sallallahu ya yi aure, annaba magabata da yawa sun yi aure, saliyan bayi duka sun yi aure. Ana samun gara ɓasa na lada a aure wadda baya yi samuwa a ko'ina sai a aure. Matarka in ta ci abincin da ka kawo, ka samu lada. Ita ma zaman da take din ta samu lada. Idan ka haihu, kai tarbiyyar yaron, ka samu lada. Ko kai tarbiyyar yaron, ka samu lada. Sirkananka ka kyautata musu, suka kyautata maka, duk wato ana samun lada babu iyaka a aure. Allah ya samu dace. A tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina da tambaya, idan ina shayarwa mamana yana zuba, wato nono kenan sosai, ko ina sallah ina wankewa ma zai ƙara zuba. Wannan daga Saudiya mai tambayar take. To wannan alheri ne, alama ce ta lafiya. Wadda bai ci ba, wacce bata ci abinci mai kyau ba, na mamanta ba zai taru ba. Wadda ba ta lafiya, Sai ka samu yaron ma ya rasa abin da zai sha. Saboda haka alama ce ta wadata da lafiya. To muna da waɗanda suke kan layi. Akwai Maman Isa daga Saudiya. Bismillah Mama Isa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ala an yi na lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla, muna alfahari da wannan tasha mai tarin albarka.
To Allah ya baku lada kuma.
Wannan tasha ta zai mana kankal makaranta jami'a, a kullum muna ɗaukan darasi iri daban-daban.
To Allah ya saka da alheri.
Godiya muke, Allah ƙara muku basira da hazaƙa.
Amin, mun gode mu ma. Na'am.
Madalla, iyo tambaya ta anan ita ce game da tsintuwa a cikin garin Makka.
Eh, tsuntuwa ko?
Iyo, malamai sun yi bayani cewa babu kyau ɗaukar tsintuwa a cikin garin Makka iyo.
Na'am.
To shine ɗan uwana ne ya tsintuwa, shi ne ya ɗauka bai sani ba, sai bayan nan ya gane cewa babu kyau, ne ya ce a tambaya mishi ya zai shi dai ya riga ya ɗauka, ya ce idan ya fidda abin da ya ɗauka ya bayar sadaka, ya ce ga nan sadaka mai shi wanda ya yada hakan ya yi, ko kuma ta wacce hanya zai bi ya mai da sauke wannan nauyi daga kan shi.
Eh. Na'am. To mun gode Maman Isa, mun gode daga Saudiya insha Allah, mun gode, za a ji ansa.
Iyo to, na gode, Allah ya saka da alheri.
To mun gode, mun gode. Na'am.
Tashi lafiya.
Na mun gode. Daga Najeriya. Oh, Hajiya Rakiya, Rakiya daga Najeriya.
Eh, lafiya. Eh, assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Eh, malam, ni ina so a min addu'a ne Allah ɗora ni akan mijina.
To addu'a ko?
Eh,
Allah ya ɗora ki akan shi ko?
eh, ya ba
Shi ma sai ya turo wannan shirin ya ce shi ma ya yi addu'a Allah ya ɗora shi akan ki.
ce amin malam.
Eh, to mun gode, za ki ji ansa insha Allah, kuma za a miki addu'a.
To Allah ya ja, to Allah ya ja, na gode.
Alaikum salam. Na'am.
Yawwa.
Na'am. To a Alhusari daga Libya.
Eh, a ne daga Libya.
Na'am.
Barka, muna murna da wannan Afirka TV, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin Malam Husaini.
Allah ya kara muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu da ke kallo mu aiki da abin da muke gani.
Amin, amin, amin Malam Husaini.
Masha Allah. Tambaya ta ita ce kamar ya mutum ne sai ka kai sallah, sai da ka kare sallah, sai daga bayan ka kare sallah sai ka ji kiran sallah kuma.
Mutum ya ƙare sallah sai ji kiran sallan, wannan sallan?
Eh.
A jam'i mutum ya yi nashi?
Kamar a jam'i kuka yi, ku akwai wurin da kuke zaune kuna jam'i.
Eh.
Wurin da kuke jam'in nan ba kwa kiran sallah, amma kuna amfani da kiran sallah na wani waje, kuna iya ku diba lokaci ku ce bari mu jira waje kaza a kira sallah. To ran nan sai ba ku ji kiran sallah ba, sai kuka kai sai kuka fara sallah, sai bayan kun sallame sallah sai kuka ji ana kiran sallah wani waje kuma.
Eh. To za ka ji ansa insha Allah Malam Husaini daga Libya.
Tambaya ta ta biyu kuma ita ce,
To Malam Husaini.
sai ka kai ka isko mutum yana sallah.
An yi mene?
Sai ka isko mutum yana sallah.
Eh, ka iska mutum yana sallah, na'am.
Eh, sai ka bi shi sallah.
Na'am.
To da ka bi shi sallah kuma gaugawa shi ta cike yawa sosai wurin sallah. Har ya kai ya tsere maka da har ya kai ya tsere maka da sajada, kai kamin ka yi sajada farko shi ya ta ya tsaye.
Eh, mai gaggawa ne. Eh.
To ya kake ka in ka kare na biya.
To ya daidai, za ka ji ansa. Eh, za ka ji ansa Malam Husaini.
Muna godiya sosai, Allah saka ne.
To masha Allah. Daga Saudiya wane? Zainab daga Saudiya. Malama Zainab, bismillah.
Malam, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya ibada?
Amin, alhamdulillah.
To Allah ya taimake ku malam, Allah ya gida lafiya, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci.
Amin. Amin, mun gode Hajiya Zainab.
Malam, ina da tambaya malam akan wai ya halatta mace ta yi sallar gawa?
Eh, sallan gawa, to zaki ji ansa malama Zainab.
To Allah ya taimaki gidan tibin nan malam.
Amin, amin, amin.
Na gode malam.
To masha Allah.
Kuma ai mana addu'a malam, Allah ya ba mu zaman lafiya da mazajenmu.
Amin, amin, wannan yayi daidai. Wannan yayi daidai, wannan tambayan yayi daidai.
Ok, na gode malam.
Amin. Na'am.
'Yan uwa masu girma, za mu yi ƙoƙari mu ansa waɗannan tambayoyi, sa'an nan kuma mu sake karɓan waɗansu. Mama Isa daga Saudi Arabia, tsuntuwa a harami, wato Makka kenan. To babu shakka rashin ɗaukan shi ya fi, amma in har an ɗauka, abin da ya kamata a yi shine a kai mu hukuma. Idan mutum ya tsuntuwa a wani anguwa har ya ɗauka ɗin, to ya kai ma hukuma. Domin yanzu za ka samu akwai mahajjata, akwai masu umura, zai ka samu mutum ya bari da fasfot ɗinsa da kuɗi da abubuwa masu yawan gaske, wadda idan mutumin da ya ɗauka ɗin ya kai ma hukuma na mafi kusa, in Allah ya so za su yi cikiya su samu mai shi. Amma kar mutum ya kai gidansu. Allah ya samu dace. Rakiya daga Najeriya ta ce, malam, a yi amin addu'a Allah ya ɗora ni akan mijina. To Allah ya ɗora ki akan shi da alkhairi ba da sharri ba. Mata galibi idan sun ce a masu wannan addu'an, akwai manufofi da dama. Wani lokaci ka samu shi mijin shine takadarin miji, ba haƙoƙinta, ba kulawa da ita, ba ta da mutunci, tunda ya riga ya ɗauko ta ya jibge ta kawai kamar kaya, sai dai a waje bashasha da abubuwa duka, amma gida in ya shigo duk wato sai ta rasa inda za ta sa kanta. To irin wannan gaskiya muna taya ku addu'a Allah ta'ala ya sa a samu gyara. Wani kuma yana so ya ƙara aure ne, to saboda haka sai ta tada zaune tsaye ta ce Allah ya ɗora ta akan shi. To irin wannan sai dai mu maki fatan alheri da zaman lafiya, shi Allah ya bashi nasara. Allah ya sa mu dace, kuma muna maki fatan alheri Hajiya Rakiya, Allah ta'ala ya sa a dace. Daga Libya, malam yana ce, tambayarsa yana cewa idan su sun yi sallah ne daga cikin sallolin nan, bayan sun idar da sallan kuma sai suka ji an kira wannan sallan. To babu shakka ya kamata kafin mutum ya yi sallah ya tabbatar lokaci ya yi. Ba a sallah gabanin lokacin sallah. Amma idan lokacin sallan ya yi lokacin da kuka yi sallan ku, to dan an kira sallah bayan kun yi babu laifi, sallan ku yana nan, babu abin da ya same shi. Sai dai ku kiyaye kada ku yi sallah, kada mutum ya yi sallah gabanin lokacin sallah. Sai dai masu uzuri wadda aka yaddan ma, kamar matafiya, an yadda masu haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, kaga lokacin la'asar ba ta yi ba. An yadda masu haɗa magariba da isha a lokacin magariba, isha ba ta yi ba. To amma banda masu irin wannan larura, babu kamar a arfashi ma a haɗa azahar da la'asar lokacin azahar la'asar ba ta yi ba. To banda wa'annan wanda shari'a ta riga ta ayyana, ba daidai ba ne mutum ya sallah gabanin lokacin ta. Idan ko yayi to ya sake ta. To tambaya ta biyu shine mutumin da ya bi liman mai gaggawa, irin limaman nan wanda da sun ɗora goshin su ƙasa sai su ɗaga, kai ka ce abin nan yaƙi suke. To irin wannan gaskiya ba daidai ba ne. Sallan lokaci wani lokaci ka samu ba sallan gabaki ɗaya, dan nutsuwa a sallah rukuni ne, farilla ne, wajibi ne. In aka rasa wannan to babu shakka ana iya rasa sallah. In ka gane limamin kawai ɗora goshe ke ɗagawa, bayi ma ɗorawa sai ya ɗaga, to gaskiya sai ka ce mashi ku sake sallah kai da shi ɗin gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Malama Zainab daga Saudiya tana tambaya kamar haka: halaccin sallan jana'iza ga mata. Mata ba ɗora musu sallan jana'iza ba, babu sallan jana'iza a kansu. Amma waɗanda suke samun kansu a harami, gara ɓasa ce wadda wasu malamai suka ce babu laifi dan sun yi, amma babu sallah a kansu na janaza mata. Musamman idan ko ba irin wannan garaɓasan ba, a ce mace tafi jana'iza ba daidai ba ne a shari'ar musulunci, babu shi a kansu. Sa'an nan kuma ita Hajiya Zainab ta ce a yi musu addu'a a samu zaman lafiya tsakaninsu da mazajensu. To wannan kaga addu'a ce mai kyau wadda kullum zaman lafiya ake so a gidaje, ma'aurata su samu wato ainihin nutsuwa, wanda shine maksudin aure, a samu nutsuwa a cikinsa. Allah ta'ala ya samu dace. Can gabanin tambayoyi na kai tsaye muna ta ansa tambayoyin da ya riga ya shigo tun baya, har mun kai ga wacce ta ce nononta yana zuba. Muka ce wannan wadata ne, babu laifi, kuma shi nono ba najasa ba ne, yana iya zamantowa ƙazanta idan ya daɗe ya abin nan ya bushe, ya lalata waje, ya sa shi ya zanto kamar ƙazanta, amma ba najasa ne ba.
Duk nonon da ya zuba kina sallah, sallan ki babu abin da ya same shi, amma alama ce ta wadata. Allah ta'ala ya kara mana gaba ki da. Tambaya ta gaba, malam, dan Allah ku taimaka min da addu'a, addu'an fushi, dan ina da saurin fushi kuma ina so in daina. To Allah ta'ala ya sa ka daina, kuma wannan kyakkyawan niyya da kai da kuma kasan rauninka na yawan fushi alama ce ta in Allah ya so za ka samu dacewa. Ni ban san addu'a takamammai na musamman akan fushi ba, illa idan ya zo mutum ya nemi tsari daga shaidan, shi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin shi fushi daga shaidan ne. To idan mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in Allah ya so za ka samu sauƙi. Malamai na ba da shawarar mutum ya yi alwala, shi ma yana kashe wannan zafin na zuciya. Sa'an nan kuma ana ba da shawarar mutum ya yi alwala, idan yana tsaye ya zauna, in yana zaune ya rigingina, in yana magana ne ya daina, don kare faɗi abin da zai jawo wato mushkila. Duk waɗannan shawarwari ne, amma babu shakka rauni ne wani lokaci mutum ya dinga fushi babu gaira babu dalili. To ina fata Allah ta'ala ya yaye maka, ya yaye mana gabaki ɗaya, ya sa mu cikin masu samun nutsuwa a kowane lokaci. Malam, ina so in roƙi Allah wasu buƙatu. Ina so in tashi dare na sati ɗaya, kuma in yi azumi na sati ɗaya, kuma a kowanne tashin dare ina so in yi sadaka. Shin zan iya yi? Shin hakan ya halatta? Daga Gabon. To Allah ya taimake ka malam daga Gabon. Shi addu'a ba cikin sharaɗinsa ne sai ka yi azumi na musamman 7, sai ka tashi dare musamman 7, sai ka yi sadaka a kowane wannan daren 7 ba. A ba sharaɗi ne ba. Addu'a Allah ta'ala ya ce a roƙe shi zai ba da. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ta'ala ce idan bayina suka tambaye ka, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, labari na, ka ce ina kurkusa da su, kuma ina ansa dukkan bukatunsu, amma su ma su ansa nawa, wato su min biyayya, kar su haɗa ni da wani wajen bauta, su yi min biyayya, to zan ba su dukkan bukatunsu. Amma dan kayi wannan ba wai ka ƙirƙiro shi ko an baka shi ba, domin ana iya baka shi ba, to babu laifi dan kayi wannan, babu laifi, ba bid'a ba ne, matuƙar ba ƙirƙiransa aka baka ba. Daga Libya ko? Nizar, Malam Nizar daga Libya.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam Malam Nizar.
Hayyakum Allah.
Masha Allah.
Kayfa al-hal?
Alhamdulillah.
Malam, ina da tambaya guda ɗaya.
To bismillah Malam Nizar.
Ina tare da matata kuma Allah bai ba mu aihuwa ba.
Allah ta'ala ya ba ku haihuwa Malam Nizar, Allah ya ba ku haihuwa.
Amin ya rabbi, barakallahu fika. To shine nake tunani wai kamar shan magani na Hausa, kamar inda wata cuta ya hudda mana dan Allah kuma sai ba mu aihuwa taimake mu.
Na'am.
Ya halitta shan magani?
Me hukuncinsa ko?
Eh yawa.
To zaka ji ansa insha Allah malam, zaka ji ansa in Allah.
Barakallahu fika,
Allah ta'ala ya ba ku haihuwa, Allah ya ba ku haihuwa. Daga na'am Aliyu daga Saudiya.
Eh, Ali daga Saudiya.
Malam Aliyu bismillah.
Tambaya, barka dai, Allah ya kara muku hazaka.
Amin amin.
Afirkan TV.
Na'am.
Yawa, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Mun shigo masallaci ne ya kasance an idar da sallah, wani kuma ya tare nashi yana yi.
Na'am.
To kuma sai ya kasance da aka yi muka idar da sallah sai aka fahimci cewa kurma ne.
Kurma ne mutumin?
To shine nake to shine muke so mu ji ko ya ya kasance sallan tamu.
Lalle an yi sallah a cikin harami kuma.
Na laba har a masallaci an idar da sallah ne, shi kuma yana sallah aka ce mu bi shi, shi ma zai tada.
To masha Allah Malam Aliyu mun gode, za a ji ansa.
To
mun gode. Na'am. A daga Libya wane? A Malam Habibu.
Malam Habibu daga Libya.
Bismillah Malam Habibu.
Muna laya dai malami.
Masha Allah.
Ya karatu?
Alhamdulillah Malam Habibu.
To malami.
Na'am.
Malami yana da tambaya.
To bismillah.
Kamar kawun mutum na arme mace ɗaliba tana karatu.
Na'am.
Yanzu bayan ya arme ta sai kasance tun ba a yi bikin su ba.
Na'am.
Malamin su tun ba a yi bikin su ba sai kasance malamin su duk sati ran maritan jama'ar da ba su karatu sai su zo gidan malamin su su yi mishi wanki. Shi ya halatta mijinta shi hana mata ya wannan wanki ko bai halatta ba?
Ok, ita ma sai ta je wajen malamin ta mashi wanki?
Su zo gidan malami su mai wanki.
Ita matan nasa, ita matar tasa tana zuwa gidan malamin wanki?
Su zo gidan malami su mai wanki tun kamin a yi biki ba a yi bikin ba.
Na'am, na gane.
Wato ya halatta miji ya hana masu zuwa ko ne?
Hukuncin wannan mata ta je ta wanke wa malaminta ko? To na gode. Na'am. Na'am.
Barka malam, ina yini?
Lafiya kalau. Daga malam
Ma'az daga Sudan, Ma'az daga Sudan.
Daga Sudan, ina suna?
Aiwa, Ma'az Muhammad Umar.
Muhammad Umar, ahlan wa sahlan Muhammad Umar.
Ma'az Muhammad Umar malam.
Aiwa, fi Sudan, فين في Sudan?
A Sinar, a Sinar muke.
Sinar, to masha Allah malam. Bismillah.
Aiwa, malam, sallah muka yi, bayan sallah muka yi ta magaruba.
Na'am, magariba.
Ai bayan mun kare an yi sallah raka'a biyu.
Na'am.
Ai malam, mun raka'a biyu, raka'a uku.
Na'am.
Aiwa, to sai ya tashi zai kata huɗu.
A zai kawo ta huɗu?
Ai tashi yayi zai kata huɗu, kuma bayan ya sallame. Anna aka mai ishara in ya zanna, bai zanna ba.
Shi liman
Malam. Aka mai ishara in yani talata raka a gare ya tashi, sai wa mutane ishara ta baya yace a tashi.
Na'am.
Ai bayan an tashi wannan an tashi, bayan ya sallame sai yace wanda duk ya san sallan nan ta timma raka'a uku. Ya tashi. Bai da sallah.
To.
Bai da sallah.
To.
Kuma yace bai da sallah, yani kuma an ce wanda duk innu ya khalafa imam innu bai bardu bai da sallah. Shi ne muke so mu san hukuncin wannan.
Shi liman raka huɗu yayi ko?
Ai huɗu yi ta.
To tambayan shine sallah ta yi ko bata yi ba, ko shine tambayan ko?
Kuma tambaya ta biyu.
A ɗayan ya yi, malam Sinar. To mako mai za a sake ɗauka. Malama Fatima? Fatima daga Saudiya, Hajiya Fatima.
Na'am, ina jin ka.
Fatima Saudiya.
Alo.
Malam Fatima, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sani, ina wuni malam?
Lafiya kalau.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, sannun ku da ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri.
Amin amin. Na'am, na'am, na'am. Tambayan.
Ya tsara.
Na'am.
Dan Allah malam, ina tambaya ne akan mahaifiyar mu ce ta rasu.
Wanda mene?
Tana ce ta rasu.
Wanda mene?
Bara.
Yana yankewa Hajiya Fatima.
Kana ji na malam?
A ba a jinki. Ba a jinki, sai dai ko ki sake bugowa. Na'am. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina. Daga Libya?
Ibrahim Abdulrahman.
Malam Abdulrahman, bismillah.
Alo malam, muna lafiya.
Lafiya kalau.
Alo, Ibrahim Abdulrahman.
Ina jin ka Malam Abdulrahman daga Libya.
Muna lafiya malam.
Lafiya kalau.
Wallahi malam, kamar nan zaman Libya dai da muke so. Zaman Libya da muke nan muke tambaya, kamar yanzu alal misali malam, muna tura kuɗi a
Tura kuɗi kuma gashi ya yanke Malam Abdulrahman. To Allah ya samu dace, a sake kira ko za a samu. Yan uwa masu girma, kamar yadda kuka ji tambayoyi wadda suka gabata daga Nizar Libya, yana tambaya ne akan shin shan maganin Hausa ya halatta ga wadda ba samu haihuwa ba. Ya halatta idan wannan maganin ba a haɗa shi da wani surkulle ba ko wani abin da bai dace ba, da magani na itace ko ganye, ko a haɗa wannan ganyen da wannan ganyen, ko wannan saiwa da wannan saiwa, babu laifi. Shi Allah ta'ala ke ba da haihuwa, yana ba mu wanda ya ga dama, maza mata duk ya haɗa, waɗansu kuma ya sanya su ba za su samu ba. Duk dai abin da aka yi na ƙoƙari na neman samun ɗa ɗin ko kuma ya ɗin, shi ma ibada ne, Allah ya ba da lada. Amma kar a je wajen bokaye ko a sirka wani abu da wani abu, a je a yi bokanci ko a yi abin nan sihiri da sauransu. Wayannan duk ba hanya bane na samun ɗa. Mala Aliyu daga Saudiya, wadda ya bi kurma sallah, an idar da sallah Ya shigo zai kafa nasa, sai aka ce a ga liman can, sai ya bi. To ya hukuncin wannan sallah na kurma? Sallah na kurma, matuƙar ya san addini, shi ma ya yi sallansa ta yi shi kurman, kuma sallan wanda ya bi shi ta yi. Kurma idan ya yi sallah, wanda ya san addini, sallarsa ta yi, to kuma limancinsa ma ta yi. Allah ya sa mu dace. Habibu daga Libya, ɗaliba mata aure ta je tana ma malaminta wanki. To shawarar da zan bayar shine, idan akwai wani abin da shi mijinta zai ba da na kuɗi wadda zai tsaya a matsayin wannan wankin, to shi ya fi. Tunda ba dole ba ne ya zanto a wankin kayan malamin, ba dole ne a shari'a shine zai zamanto biyan kuɗin karantarwa ba. Ana iya ɗaukan wasu abubuwa masu amfani wadda zai ɗauki makwafan wannan. Kamar yanzu a kiyasta za ta wanke kaya guda 10, to idan aka bawa mai wanki ya wanke wa'annan kayan, nawa za a bashi? Za a bashi, a ce misali a kuɗin Libya za a bashi 10 ko 30 ko 50. To sai a ɗauki wannan kuɗin da hali a ruɓanya a bama malam, ko kuma a bama wanda zai zo ya wankin. Shi ya fi a ce matan aure ta yi tana ma malaminta a wanki. Yanayi yana iya kamawa ya halatta, amma kar a mai da shi shine wato ainihin biyan a karatun da take yi, kamar shine abin da ake bayarwa na kamar lada. Wallahu alam. Muhammad Umar daga Sudan, daga Sinar. Liman ne ya zarce ya yi sallah raka huɗu wa jama'a. Lokacin da ya kai na uku, mutane suka zauna, suka ce, suka nuna mai cewa fa an riga an yi uku, shi kuma ya miƙe ya musu hannu cewa duk su taso. To babu shakka shi liman dole a bi shi, dan shi ya san me ya faru a sallan. Saboda haka a bi shi din, idan aka yi huɗu sai ya yi sallan ba'diya, sujada guda biyu, idan ya so ya bayyana wa jama'a abin da ya faru. Amma ba daidai ba ne idan ya uku ɗin mutum ya cije ce shi ba zai bi shi ba. Wanda ya haka ɗin ya ɓata sallansa, wanda suka bi shi su suka yi daidai. Malam Muhammadu Umar daga Sinar. Fatima daga Saudiya, Allah ya saka miki da alheri, kin bugo ba a ji ya ɗan soma fitowa sai ya yanke. Haka nan Malam Abdurrahman daga Libya, shi ma har ya ce tura kuɗi, to ba abin nan ɗin sai na da dama dai a sake bugowa. Allah ta'ala ya samu dace. Muna nan akan tambayoyin da suka riga suka gabata kafin waɗanda suke zuwa kai tsaye. Akwai daga ciki, malam zan iya yin sayyidul istighfar da carbi? Za ka iya, ka iya abin da za ka iya, babu laifi. Amma kullum muna da kwaɗaitar da jama'a cewa shi yin tasbihi da yatsu shi yafi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma kuma babu tsanantawa akan masu yi da casbi a ce sun aikata wani abu na munkari har ma a dinga kyaman su ana hura musu wuta. To wannan babu shakka gaskiya akwai tsanani a ciki. Kullum a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi, kuma kar a dinga tirsasa mutane, a dinga bin su a sannu a sannu, ana kwadaitar da su abin da yafi. Abin da yafi shine dan uwa kai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yatsunsa, in dai ba wani abu ba ne wanda yake ya kama dole. Amma duk wanda yayi duk wani irin ma wato zikiri da istighfari da hailala da yayi da casbi, babu laifi. Allah ya samu dace. Mai tambaya ta gaba ko na gaba yana cewa, malam, me hukuncin wadda ya saki ɗaki alhali bai saki matar shi ba, sun samu saɓani ne kawai, bai saki matarsa ba, saɓani kawai aka samu, sai ga ta dawo gida, menene hukunci akan haka? To idan kana nufin cewa ɗakin na haya ne daman, sai ka sake ɗakin wa mai gidan, wannan ya jawo kaɗan samu saɓani da iyalinka kaɗan, daga baya kuma ta dawo ko kuma ta tafi gidansu, to babu laifi, auren ku na nan. Saɓani baya taɓa aure ko kaɗan, sake ɗaki ma bai taɓa aure ko kaɗan. Idan haka kake nufi, aure yana samun matsala ne idan mutum ya furta da bakinsa cewa ya saki matansa, shi a can ba ni ba, to a nan aure ya mutu. Sai dai idan ya maida ta kafin idan ta ya ƙare, ko kuma ya maida ta ya sake sabon aure bayan idan ta ya ƙare. Saboda wannan bai raba aure ba, in na fahimci tambayar da kyau, domin wani lokaci Idan mutum ya karanta tambaya, idan bai mai fahimtar mai tambayan ba, to galibi za a samu matsala cikin amsar da ya ba da. Amma idan tambayan haka take, sakin kaɗaki da saɓani bai shafi aurenku ba, aure yana nan. Saɓani kuma daman dole dama ana samun sa a lokaci-lokaci, sai dai ana fatan Allah ta'ala ya samu dinga sasantawa a koda yaushe muka samu saɓani. A tambaya ta gaba, malam, wata ce ta gudu ta bar kayanta, sai wadda take gurinta ta ce da ni, wato ta ce da shi kenan ba ni ba, ta ce da ni na ɗauka. To za mu ɗora daga baya. Muhammad Suleiman daga Kasala.
Eh, malam, ke fa wani kalau?
An yin lafiya?
Wallahi tamam, alhamdulillah.
To Malam Muhammad Suleiman, bismillah.
Aiwa, tambaya ta ita ce ne mutum in yayi aure, ango da amarya.
Na'am.
Ango da amarya.
Eh, ango da amarya.
Eh, yawan da aka ɗaura aure ta bayan ango zai ɗauki amarya shi.
Eh, gaskiya ne, ta zama tashi.
Eh, ta zama tashi. To irin wannan rana bai je gidan shi ba, sai ya tafi ya je bar hakan nan ya shakata, ya tafi wata daular koko ya tafi wani garin hakan nan, wannan kaka yake.
Da matar ta sai tafi?
Eh, da matar tashi ya tafi, bai shiga gidan shi.
To ai kayansa ce, Malam Suleiman. To zaka ji ansa insha Allah.
Aiwa.
Eh, zaka ji ansa.
Sai.
To Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fikum.
Na'am, yan uwa masu girma, kamar yadda Malam Ibrahim ko?
Eh, Ibrahim Abdulrahman.
Na Malam Abdulrahman, Ibrahim Abdulrahman, bismillah, daga Libya.
Eh, malam, tambaya ina da tambaya, tambayar da gare tambaya bi gare ni.
Na bismillah.
Eh, tambaya ta ta farko malam, kamar yanzu na wurin Libya muna nan muna aiki.
Na'am.
To sai zamanto muna tura kuɗi gida.
Na'am.
Daga nan ga Libya.
Na'am.
To mutum yana tura kuɗi daga nan gida sai shekara ɗaya ko zuwa biyu.
Na'am.
Ana tara mai kuɗin nan malam.
Na'am.
To kamar yanzu kana tura kuɗin nan malam, sai an fidda, an suna ya kamata a fidda musu zakka ko yaya?
To malam, na
Magana ta farko, tambaya ta farko.
Eh. Na'am. Ta biyu fa?
Eh, magana ta biyu kuma ita ce malam, kamar yanzu inda muke aiki.
Na'am.
Sai zamanto babu kama limami wanda za a ba mu sallah.
Babu limami?
To eh, wanda zai ba mu sallah haka.
Na'am.
Sai zamanto mu yanzu kankanin mu da abokan mu, sai wanda ya ce shiga liman, kowane dai yana shakkun ya ɗauki ci gaban limanci ya ba da sallah malam.
Kowa na tsoron limancin.
To eh, to kamar yanzu San dai kamar ma ko bai da karatu sosai dai, ya san dai ya iya fatiha da sallah dai haka dai yana iya kama ko yaya?
Kai ba kana wajen ba, Malam Abdulrahman? To Malam Ibrahim, mun ji tambayanka. Kai ma ba sai ka ba sallan ba?
Eh, kamar fatiha alal misali malam.
To yayi daidai.
Mutum dai ya karanta dai, ba ma dai bai yi karatu na wani kawai da sauransu ba, alal misali malam, mutum bai
Ya daidai, ya daidai, mun gode, mun gode, na'am.
Eh.
Muhammad Sani daga Libya.
Salamu alaikum malam, muna lafiya ko?
To masha Allah, Malam Muhammad Sani.
Ya aiki malam, muna lafiya?
Lafiya kalau.
To malam, ya haƙuri kuma.
Na'am, bismillah.
Tambaya ta malam shine kamar kabara a cikin sallah so nawa ake daga hannu, kuma ina da ina ake dagawa?
Daga hannu a sallah ko?
Eh, daga hannu a sallah, ina da ina ake daga, kuma iyaya ake aza hannun a jiki a yayin da ake yin sallah?
To yayi daidai, Malam Muhammadu.
Kuma bayan haka malam, ya halitta kamar cikin alkunutu mutum ya yi addu'a kamar roƙon wata buƙatar shi haka?
A ya mai na alkunutu?
Alkunutu, kamar ya roƙi wata buƙata kan ga a yayin da ya gama
Eh, na'am, wata buƙata.
Eh, haka ne, shine.
To masha Allah, zaka ji ansa.
Na gode.
Mun gode. Na'am. To yan uwa masu girma, kun ji tambayoyin da muka samu a gurguje daga Kasala da Libya. Malam Muhammad Suleiman daga Kasala yana magana tambayansa akan wadda idan an ɗaura aure akan fita a shakata zuwa wata ƙasa da iyali. To menene hukuncin wannan? Babu laifi.
Matukar an tsare ka'idodi na shari'a, idan mutum ya yi aure ya fita da iyalinsa suka je daga Kasala suka tafi Port Sudan, ko daga Port Sudan suka je Khartoum, ko suka je binnan suka je Libya, babu laifi, matarsa ce, suna iya tafiya ko ina tare. Akwai halaccin haka, illa tsare abubuwan da ka iya jawo haramun, kamar ta dinga buɗe kwalliyanta. Za ka samu galibi idan mace ta yi aure da kunshinta da fuskanta da abubuwa da gwalagwalai da ko'ina da wasu kayayyaki shara-shara, da ka ganta ka san amarya ce, shi ma ya sha ƙunshi da kyau, abun nan komai dai bashasha ana ta yi, ba maganin tsare dokoki, kiɗe-kiɗe kuma idan an je babu iyaka. To irin waɗannan su ne haramun. Amma in aka tsare ka'idodi na shari'a na tufafi mai kyau, to dan sun tafi ko ina ma a ban ƙasa babu laifi, matarsa ce. Tambaya ta gaba, Malam Ibrahim daga Malam Ibrahim Abdurrahman daga Libya, wadda yake tura kuɗi daga ƙasar da yake zuwa wani ƙasa har a shekara ko shekara 2, to me maganar zakka akan wannan kuɗin? To babu shakka akwai zakka akan wannan kuɗin idan sun kai nisabi, domin shi zakka ba da ka akinsa ba. Idan kuɗi ya kai nisabi na wato daidai wannan wajen, kowace ƙasa tana da irin kuɗinta da kuma abin da za a ce wannan kuɗin ya kai nisabi. To da ya kai wannan nisabin sai ka tambayi malamai, idan wannan kuɗin da ka tura ka gaya musu ya kai nisabi, to kuma kuɗin ya shekara, to sai kai zakkan wannan kuɗin. Tambaya ta gaba a cikin tambayan shine, to a ina za ka yi zakkan? Ka yi zakkan a nan Libya babu laifi, idan kuma ka yi zakkan a inda ka tura kuɗin ma duk babu laifi. Amma lallai idan kuɗin nan sun shekara sun kai nisabi, dole a yi zakkansu. A wannan shine daidai shari'a. Sa'annan tambaya ta gaba, wadda yake limanci amma bai da ilimi mai yawa, dan abin da ka nuna Malam Abdurrahman shine ba ma takamaiman limami, wannan ya shiga yau, wannan ya shiga gobe. To abin da ya kamata inda jama'a ne a waje, a dan dubi dan dama dama a ciki, ko kai a samu Malam Abdurrahman inda ka ɗan karatu sai a saka kai zanto kai ne liman, kuma a samu na'ibi. To idan ko ba a samu din ba, kowa ma dai ƙoƙari yake, to a nemi ilimin da a samu dan dama dama a saka a dinga jam'in, shi yafi a dinga sallah daban-daban. Muhammad Sani daga Libya, daga hannu a sallah sau wurare daban-daban, ina ne su kuma ina ake ɗora hannun? To idan mutum ya yi kabbara a sallah, Allahu Akbar, to zai ɗora ne dama akan a hagunsa, kuma ya ɗora hannun akan wato ainihin ƙirjinsa. Daga hannu duk lokacin da za ka yi ka taso daga ruku'u babu laifi ka ɗaga hannu, sunna ne na manzo sallallahu, amma ba dole ne ba. Idan za ka tafi sujada ma ka ɗaga hannu, idan ka baro sujada ma babu laifi ka ɗaga hannu. Duk wayannan wuraren an ɗaga hannu a cikinsu, kuma kyansa in ka ɗaga wasu lokuta, wasu lokuta ka bar su, amma ɗaga hannu a cikinsu akwai lada mai yawa. Ba kuma wajibi ba ne dan ka ga limamin ka bai ɗaga hannu ka ce dama mun ji labari an ce sai an ɗaga hannu, shi bai ɗaga hannu ba ya laifi. Ba, akwai abin da yake farillai a sallah, akwai wajibai, akwai mustahabbai, sunnoni wanda yake manzo sallallahu ya yi su amma ba wai ya dawama a kansu ba. To saboda haka idan mutum bai yi su ba babu laifi, idan mutum ya yi su ya samu ƙarin lada. Allah ta'ala ya samu dace. Malam Muhammad Sani daga Libya har wa yau, ka yi tambaya na kunut cewa shin kana iya addu'o'inka na musamman a kunutu? Na ba shakka shi kunutu ai daman addu'o'i ne. Idan akwai wani barazana ko wani bala'i ko wani fitina a ƙasa ko wani buƙata, sai a saka wannan bukatun a cikin wannan sallan a wannan kunutu din. Kuma idan bala'in ta kai inda ta kai, ana ma iya kunutu a dukkan salloli guda biyar. Za a iya asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i. Ya fi shahara a sallan magariba da asuba, amma duk sallolin idan akwai fitina wadda ake neman sauƙi duk ana iya yin kunutu a ciki. Kuma mutum ma yana iya shi shi kadai a gida idan yana shafa'i da wuturi, kuma yana iya yi idan yana tahajjudi sallan dare a gidansa. Wallahu ta'ala alam. Tambaya da muka karanta gabanin na kai tsaye so mu shigowa shine na malam wata ce ta gudu, yawa wadda ta gudu ta bar kaya, sai ta ce wani ya ɗauka. Mai kaya ta gudu ta bar kayanta a Saudiya ne, sai na kusa da kayan ya ce wa wani can ya ɗauka. To haramun ne, ayatun ta gudu ta bar kayanta.
Ba ya halatta kayan ne ga wadda yake wajen ba. Dan kana wucewa sai wata ce zo ka ɗiba, a'a, kar ka ɗiba, ba ruwanka. Ka bari can wadda suka kwashi kayan su je su ba da bayani, wadda suka kori mai kayan su ma su ba da bayani, kai ba ruwanka. Ba a samun gara basa irin wannan kace ka samu bulus. Haramun ne, haramun ne, kuma haramcinsa yana karuwa a harami inda ba a barna ka je ka kwashi kayan wani. Allah ya sauke. Malam, ina da tambaya. Idan ina bin sallah daga gida, sai za a haɗa magariba da isha, to ni ma zan iya bin su in haɗa daga Najeriya? To nan an samu kurakurai guda biyu. Farko, ba a yadda mutum dan yana gidansu, yana gidansa ko tana gidanta tana jin sallan liman sai ta kafa ta kabbara sallah tana bin su ba. Ba a yadda ba. Ko mace ce wadda daman zuwa masallacinta ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, in za ta je masallaci to ta je ta haɗa sahu da 'yan uwanta mata a masallaci. Amma in tana gida dan tana jin karatun loudspeaker, to ba daidai ba ne ta yi sallah a gidanta, bare har idan an haɗa sallah ta haɗa sallah, bare kuma a ce namiji ne wadda daman dole ya fita ya je ya haɗa jam'i da 'yan uwansa maza a cikin masallaci. Saboda haka ba daidai ba ne, ba a haɗa magariba da sallan isha'i a gida. Daman haɗa sallah a gida babu shi yawa, saboda haka kuma babu shi ga wanda yake bin sallah a masallaci, sai dai mutum ya fita ya je masallacin a haɗa da shi a can cikin masallacin. A tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Menene hukuncin musulmin da ya kashe kafiri? Wato wannan musulmin sana'arsa a yanka itatuwa da inji a daji, sai wata rana ya yanka itace sai ya fada kan wani kafiri, wadda kafirin shine ya taso ya zo wannan wurin kwanciyar tsuntsaye. To wannan tambaya ina jin in Allah ya so za mu ɗora a kai insha Allah a sadanmu na gaba. Lokaci ya isan mana, wato ainihin za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗi daidai na ansa wa'annan tambayoyi, Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan gabaki ɗaya da ku. Wadda kuma muka samu kuskure muna fatan a yi mana tambihi. Kamar yadda ake rubutu tambayoyi, ana iya rubutu cewa an ba da ansa kaza, ana jin ba haka ɗin ba ne saboda ga kaza kaza, domin duk gabaki ɗaya mu taru mu gudu mu tsira kuma mu samu lada baki ɗaya. Da wannan nake cewa shirin fatawa a yau ta zo kusan ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.